Wani lokaci yakan kasance kana da wani abu da kake so ka siyar, misali ka sayi wani waya ko wani na'ura da kake amfani da shi, kuma kana so ka sai da ita ka sayi sabo, kuma ka rasa wanda zai siya da mutunci saboda an ga ka matsu kana so ka sayar, wasu su yi ta maka sayan walaƙanci, ko ma a taƙaice ka rasa wanda zai siya. Ko kuma misali kai ne kake neman abun ka siya amma sakan kake nema saboda baka da kuɗin siyan sabo. To a yau idan ka tsaya a wannan bidiyo za ka kalli wata kasuwa da ake cinikayya online wanda za ka iya siyan abu sabo ko sakan, sannan kai ma za ka iya sayar da naka ko kuma sabo ne ko da sakan. Saboda haka sai ka kalli bidiyon zuwa ƙarshe. Kuma wannan application yana amfani ne a duka faɗin Najeriya, daga ko ina a Najeriya za a iya siyan abunka kuma ka iya ko ka siya ko ka siyar. Saboda haka ka kalli bidiyon zuwa ƙarshe, ku yi subscribe in kai baƙo ne a channel ɗin.
Kamar yadda ake amfani da wasu online store, wato kasuwannin intanet, ake siyan kayayyaki daga waje ko kuma daga wasu kasuwanni da suke nesa da kai a kawo maka har gida. To akwai wata dama da kai ma kake da shi wajen siyar da wani abu da kake amfani da kake haɗawa ko kuma wani abu da baka amfani da shi kuma kana son ka sayar da shi kuma ka rasa wanda zai siya a kusa da kai. To akwai wani application da ake na Najeriya ko wata kasuwa na Najeriya da ake kiranta jiji.ng. Akwai irinsu da yawa amma dai wanda na fi amfani da shi ita ce jiji.ng. Suna da application ɗinsu a Google Play Store, za ku iya shiga ku yi installing application ɗin. Shi zai iya baka daman ka sayi wasu abubuwa, wasu second hand ɗin wasu abu da ake tallansu a Najeriya. Wasu wanda suke da shi, wato sun gama amfani da shi ko suna so su siyar, ko second hand ɗin waya ko kwamfuta ko wani abu dai wanda za ka iya samun su a kuɗi mai sauƙi ba tare da an tsawwala farashi ba. Ko kuma in kai ɗin ne ma kake da wani abu wanda kake so ka sayar da shi online a wajen da kake, misali ka rasa wanda zai siya, wanda gaskiya na taɓa amfani da application, ina amfani da shi ma har yanzu, ina sayar da abubuwa inda nake wanda misali na ya gama amfani da su ko kuma nake so na wato sayar dai misali ko na canja. Na taɓa siyar da abu sau wajen uku da shi, sannan kuma na sayi wasu abu ne ma da shi. Shi ne wannan application, idan kuka shiga za ku yi register ne da farko a profile ɗinku, za ku ga kun creating account kamar yadda kuka saba creating account, wannan ba sai an muku ba. To yayin da ka shiga, misali in kana so ka nemi second ɗin abu ne ka siya, yayin da ya kama daga kan mota ne, gida ne, waya, kwamfuta da sauransu, kamar yadda kuka ga categories ɗin a nan wajen, jerin abubuwan da za ka iya siya. Sannan har aiki ma za ka iya nema a nan. Wasu suna posting neman ma'aikata a ko wani kamfani ko wani wuri dai da suke da aikinsu, ko kuma kai ma za ka iya posting in akwai wani abu da ka iya yi, wato kake so mutane su ka tallata kanka domin ka samu aiki, shi ma za ka iya wato turawa ta ciki. Shine za ku ga duk ga option ɗin a nan wajen. To misali yanzu ina so na nemi second ɗin waya ne na siya ko second ɗin kwamfuta, kawai abin da zan yi idan na shigo application ɗin, zan zo kan electronics ɗin nan. A kan electronics in na taɓa zan iya zuwa a farko kun ga an ce ga laptops and computers. To tunda computers nake nema sai in shiga wajen, in TV ne, in audio equipment, in equipment in sauransu ne, duk abun da kake nema dai gashi a nan. Idan misali ne ina son misali ace kwamfuta ne and laptops, to za ka iya shiga ciki yayin da yayi loading. Kuyi haƙuri, network ɗin nawa yau yana da ɗan problem. Gurin da nake baya da network mai kyau. To kun gani a nan gurin zai muku listing na duk kwamfutoci da suke nan sabi da kuma second hand. Shi wannan site zai baka dama ne kuyi waya da shi wanda kake so ka sayi abun a wajensa. Za ku ga kowa da garin da yake. Misali nan kun ga ɗan Ikeja ne, kowanne an saka garin da yake. Kun ga nan ga kuɗin abun, sannan kuma ga abu nan. Kana so ƙarin bayani a kansa sosai za ka taɓa kai sai ya buɗo maka ainihin information ɗin da yake tattare da wannan kwamfuta. Da a faɗa maka yawan nauyin storage ɗinta da yanayin amfanin sauƙinta da kuma menene da yake dai tattare da ita duk. To a nan wajen kun ga price ɗinta an ce 100,000. To a nan gurin akwai wani option da kuka ga an saka call.
To duka mai wanda ya saka tallansa yana sa number wayansa. Yayin da ka danna call, za ka kira shi a waya ka ce ka ga tallan da ya yi a kan website na Jiji. Saboda haka ka gani menene ragin da za a yi maka. Ku gama cinikinku. Idan za ku haɗu ne ku karɓa, amma abu da za ka kula da shi shine kar ka kuskura ka tura wa mutum kuɗinka ta nan wajen, sai dai kawai ku yi magana cewa zai kawo maka abun sai ka biya shi. Saboda akwai masu cuta sosai a ciki, sai kun yi a hankali. Saboda haka za ku yi magana da shi, ku yi ciniki da shi, sannan ku haɗu in a gari ɗaya kuke ku haɗu, ko in a kusa kuke in zai iya aiko maka magarin da kake aiko maka tura masa kuɗinsa. Idan kuma za ku yi ne ta wani, akwai wani masu tura kaya da suke aikinsu, sana'arsu kenan su. Idan kana da abunka da ka kai, in mutum ya siya a wani gari ko nesa, kamar yadda ni na taɓa siyan wata kyamara daga Lagos wanda mun yi da shi, sai ya je ya samu wasu da wani kamfani mai suna JIG Logistics. Shi wannan kamfanin aikinsa shipping ne. In kana da wani kaya za ka je ka ba su sai su kai maka duk garin da kake so ka biya su. To nai muka yi magana da shi, na je ya je ya ba su suka kawo min. Amma na tura masa wani ɓangare daga cikin kuɗi bayan na tabbatar ya je ofis ɗin ya yi bidiyo lokacin da yake ofis ɗin ya turo min yayin da ya miƙa musu rijista, turo min wani abu da ake kira tracking number wanda zan iya hawa online in duba kayana yana daidai ina. To za ku iya yin wannan cinikayya ta nan wajen. To za ka kira shi sai ku gama maganarku, ku gama yanda za ku tsara ku haɗu da yanda za ka sayi kayan. Wannan kenan. Idan kuma kai ne kake so ka siyar, akwai wani option a ƙasan nan za ku ga an saka sell a tsakiyar nan. Idan ka taɓa, to a nan kuma kai ne idan kana da wani abu da kake so ka sayar, ko kwamfutan ko waya ko wani abu makamancin haka, sai ka zo ka zaɓa. A nan waje idan ka zo za ka ga yanda ya sa maka choose category. To a nan ne za ka zaɓi menene abun naka da kake so ka siyar. Shin abun da ya shafi kayan gona ne ko dabbobi ne ko kayan yara ne ko commercial equipment kamar yadda kuka sani kuka gani. In waya ne da kwamfuta ko wani abu ne, duk za ku ga categories ɗinsu a nan wajen sai ka zaɓa. To misali ina so in saida kwamfuta ne kamar yadda a nan wajen. To idan na zo nan sai in ce to ina so in saida laptop and computer ne. To na zaɓi category sai in saka sunan abun a nan. In saka menene, in na taɓa wajen title a nan zai bani dama sai in rubuta sunan abun da nake so. Misali a nan gurin akwai wajen da kuka ga an ce select region. Nan kuma wajen add photo za ka ɗauki hoton abun ta ɓangarori da dama. Za ka ɗauki hoton abun da kake da shi sai ka taɓa wannan option ɗin zai kai ka cikin wayanka, cikin hotunanka, sai ka zaɓi hoton shi abun da kake so ka siyar ɗin. Idan ka taɓa zai kai ka ka zaɓi hotuna guda uku a taƙaice. Za ka iya sa yafi haka. Idan ka zo sannan ka zo ka taɓa region a ɓangaren da kake, duk garin da kake, jihar da kake a ƙasan sai ka taɓa wajen. Misali to ni ina Bauchi ne misali. Sai in taɓa Bauchi. A Bauchi a wane ina nake? Ina local government ɗina shine Darazo. To a nan misali sai in zo sai in taɓa type, select type, computer, laptop ne ko server ne. Idan laptop ne misali nake da shi, sannan ka taɓa brand, sai ka taɓa sunan kamfanin da kake da shi. Misali kwamfuta na Lenovo ne sai in zaɓa. Sannan in zo model ɗinta fa, meye model ɗinta sai ka zaɓa. Misali ace ina ThinkPad ne sai a ce ita ne. Sai in zo in select subtype. In duk sai ka zaɓa in gaming laptop ne, in Chromebook ne, in compatible laptop ne dai sai duk sai ka taɓa. Misali ni nawa Chromebook ne sai in zo na selecting condition. Shin sabuwa ce ko wanda aka yi amfani da ita ne ko kuma wanda aka sake canza mata tsari ne. Sai ka zaɓa. Misali in ce ni nawa na yi amfani da ita, used one ne. Sai in zo in select processor, sai ka zaɓi girman processor ɗinta, nawa i5 ne. Sai ka zo misali select number of cores, nan ma nawa ne, dual core ne ko wane ne, duk za ku gani a cikin kwamfutar naku. Sai ku zaɓa. Misali nawa dual core, ka zaɓi yawan RAM ɗin kwamfutar naka, storage capacity ta sai ka zaɓa. Sai ka zaɓi in tana da graphics card sai ka zaɓa, in bata da shi shi kenan sai ka bar shi. Sai ka zaɓa komai dai da kuka sani na ɓangaren da ya shafi wayan za ku iya wato zaɓensa a nan wajen. To yayin da kuka gama za ka saka bayani a wajen description, za ka rubuta bayanin da ya ƙunshi ita laptop ɗin, tana da wani ɗan matsala ne ko kuma komanta lafiya ne.
Idan ka gama, sai ka zo wajen price, sai ka taɓa, sai ka rubuta price ɗin yanda kake so ka sayar, sannan ka sa number wayanka. Sannan in negotiable ne, kana ga za a iya tayawa, sai ka yi ticking kan negotiable. Idan ka taɓa kan negotiable, za a iya mutum zai iya neman ragi. Amma idan ka cire negotiable, price ɗin shi kenan yanda ka sa shi ba ragi kenan. Shi kenan, sai ka zo ka taɓa, sai ka duba a nan gurin. Idan kana so ya zama top ne, za ka iya biyan wasu kuɗi ya zama za a yi ta sawa mutane suna shigowa layin laptop za su ga naka a gaba gaba. Amma idan ka sa shi akan standard ad ne, babu wani maganan sa naka a gaba. Kawai za dai mutum yana next next in ya shiga layin ya gani. Yayin da ka gama shigar da duk wani bayanai da yake nan, sai ka taɓa akan post ad. To yanzu ni ba da abin da zan sayar, kawai na gwada ne a misali. To yayin da ka saka post ad, su kuma za su je Jiji, za su zauna su ɗan duba abun naka. Idan suka gama dubawa, za su zo sai su sa maka shi a layin kayan da kake siyarwa. Idan kana so ka ga idan sun yi listing abubuwan da kake siyarwa, shine za ka zo kan profile nan. Idan ka zo kan profile, akwai wurin da aka saka my advert. To a nan gurin duk wani abu da kake da shi za ka gani. Yanzu kamar ni nan na saka ne video editor ne, ina tallan kaina. Za ku ga in akwai mutanen da suka dudduba, mutane nawa suka duba. Yanzu kamar nan mutum 11 sun duba ad ɗin nawa. Sannan kuma mutum ɗaya ya taɓa mun magana akan yana so ya ɗauke ni aiki akan abun. To haka idan sai in abun da aka sayar ne ma duk za ka gani an maka message wani yana so, ko kuma an kira ka a waya ana tambayan ka maganan price ɗin abun. To wannan shine yanda za ku yi siyar da abubuwan ku da kuke amfani da shi ko kuma ku gaji da shi ko kuma in kuna so ku siya. Kuma yanda na faɗa muku, ba iya waya ko kwamfuta ba ne a nan, har motoci, gidaje da waya duk za ku iya siya. Saboda haka za ku iya ji daɗin amfani da wannan application ɗin, domin ni ma na yi amfani da shi na ji daɗi. Na siyar da abubuwa da yawa a wajen guda uku a kai, sannan ni ma akwai abun da na siya. Saboda haka sai dai abin da za ku sa a zuciyarku shine kar ku bari ku tura kuɗi ba tare da kun tabbatar cewa za a kawo muku abun ba, ba tare da an ɗora shi akan an connecting da wato masu turowa irin kamfanin GIG Logistics ko wani abu makamancin haka, ko kuma za su kawo muku abun da kansu, ko kuma za ku je ku haɗu. Sannan za ku haɗu ma, su ma suna ba da shawarar cewa ku haɗu a guri mai jama'a saboda kar ku haɗu da wani wanda zai cutar da ku. Wannan shine bayanin Jiji. Da fatan za ku ji daɗin amfani da application ɗin. So saboda haka in kun ji daɗin wannan bidiyo, da Allah ina so ku taɓa alamar like. Sannan kuma ga wanda ba su yi subscribing ba a channel ɗin, ku sani fa in an ce subscribing ba ana nufin da ka biya kuɗi ba ne. A'a, kawai wannan ɗan jan abu wajen da aka rubuta subscribing kawai shi za ka taɓa idan ba ka taɓa ba. Saboda haka sai mun haɗu a bidiyo na gaba.